Sosai. Shi wannan fannin yana buƙatar karatu mai zurfi da daɗewa ana karatu. To wata ko ba ta samun support daga babanta, wata ko ba ta samu daga mijinta. Da an yi aure, an yi ciki, an haihu, wannan karatun ya tsaya. Don ba za a zo mana nan da jariri a goye kuma ana zana jarabawa mai wahala da hadda da haddacewa. So ake duk yana tsoronta, ana ga tana da ilimi da yawa, tana ɗaukan albashi da yawa, tana aiki. To ba ƙaramin wanda zai aure ta kuma shi yana tsoro. Sannan kuma ta aure da wuri, tace za ta haɗa da karatu da kuma ta samu goyon baya. Shi yasa ni akwai wanda na musu fatawa ma akan wannan, nace su family planning, saboda tana gane karatun, shi kuma mijin ya iya ubanta ya ce lalle sai ta yi aure, kuma gashi ana son a yi karatun. Sai na ba mijin shawara, za ku iya yin family in dai har ana buƙatar karatu. Kuma tunda ta haihu ɗaya, bata ƙara haihuwa ba sai ta gama karatu. Suka dakata. Kuma da malamai sun yadda, in kin yadda, miji ya yadda, ku dakatar saboda wata matsala, ko ta tafiya, ko ta karatu, ko ta ilimi, ko ta rashin lafiya, ko ta jinya. Sun kawo dalilai guda tara. A ba ta holewa ba, ba ta daƙin yana ba. Akwai dalili na tafiye-tafiye, akwai dalili na rashin lafiya, akwai dalili na karatu, akwai dalili na aiki. Akwai sun kawo dalilai guda tara a cikin littafin na Tanzimul Nasal din, cewa waɗannan duk an yarda da su, ana iya yin family saboda waɗannan dalilan. To kun ga idan aka ɗauka karatun yana da muhimmanci, kuma rashinsa yana cutar da mu, domin rashin matan ne ƙwararru ya sa mazan dole su yi. Yace yanzu malam, mu kanmu ba jin daɗi muke muna kallon al'auran matan ba. To amma mu ne ƙwararru, kuma ciwo ne, dole a yi. Kuma musulunci ya kawo cewa yes, eh, haka ne. Ko da mace ta zo suka ce a tsaga iya inda yake da ciwon, jikinta duk a rufe, amma sai a buɗe iya inda take da ciwon. Ka a ce kuma nan ne da ciwo, kuma a buɗe sama, a buɗe ƙasa, a buɗe gefe, a buɗe tsakiya, a buɗe ko ina, a buɗe iya gurin ciwon. Haka idan mace ce, ai har a cikin babin taimama da alwala cewa idan ana tafiya da maza da yawa da mace ɗaya, sai Allah ya mata rasuwa a hanya kuma ba maharaminta, malamai suka ce ya halatta a yi mata taimama, sai wani cikin mazan ya mata taimama, sai a binne ta ba tare da an mata wanka ba, saboda dai a faɗi wannan. Kuma shi ake cewa mace ta dinga tafiya da maharam saboda irin wannan laluran da za su taso. To kun ga idan ya zama cewa fannin ki ne kuma babu wani namiji ƙwararre, to sai ki abin da taka tsantsan dai, kina yi dai, kina dai dan ba dai haka zuciyarki take son abin sosai shine.
Mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan a harkar lafiya akwai wani abu da ake cewa euthanasia, wato a ƙarasa mara lafiya idan an fuskanci cewa cutarsa ba mai warkewa ba ce. To malam, menene hukuncin haka?
Akwai a wannan fatawa da kun bibiyi lecture da na yi a Aminu Kano Hospital na masu intensive care unit, a kanta ma aka tashi daga lecture cewa wannan maganan ƙarasa mara lafiya, sun kawo dalilai wajen guda shida da ke sa a tabbatar cewa mutum ba zai dawo ba. Sun yi magana kan mutuwar ƙwaƙwalwa da mutuwar huhu da mutuwar zuciya, da waɗanda suke fara mutuwa da wanda ake samun percentage kaza ya mutu, an tabbatar ba zai dawo ba, yana ta shan wahala, ana ta kashe kuɗi, ana ta magani. To akwai takardu da ake bawa mai jinyan ko a bawa su wakilansa su sa hannu cewa an ya kai wannan ne, ko shi da kansa ma zai iya sa hannu cewa an ya kai wannan lokacin da aka ga yana ta shan wahala, kuma kwakwalwarsa ta riga ta mutu gaba ɗaya, ko da huhunsa da zuciyarsa suna aiki, an tabbatar cewa an ƙwaƙwalwa ta riga ta mutu gaba ɗaya, to ba za a dawo ba. To duk waɗannan sun mana bayani. So da haka sai na ce musu to su bari, akwai wata majalisa ta malamai da suke zama a ƙasar Saudiya da ƙasar Masar, Al-Majlisul A'la li Shu'unil Islamiyya da fatawa da majamma na fiqh. To sai muka yi magana da su, sai na tattaro musu fatawoyin, suka buɗe ɗan WhatsApp group haka. Sai na tattaro fatawoyin da aka yi, sai na yi musu, na tuttura musu. To cikin fatawoyin da aka yi wannan, su wannan majalisa ta malaman duniya sun kirawo ƙwararru akan wannan fanni, sun musu bayanin abin da ake nufi da ƙarasa mutum. Bayan sun fahimta, tunda ba za ka yi fatawa akan abin da baka fahimta ba, bayan sun fahimta sai suka ce to hali uku ne. Akwai halin da an kai 100%, duk masanan sun haɗu sun yi shawara, consultant, 100% cewa ba zai dawo ba, barinsa haka kawai wahala yake sha. To suka ce a wannan halin ana iya ƙarasa mutum. Akwai kuma inda aka samu 99.9% Wannan ɗan abun ƙwaya ɗaya da rage, ba su yadda a ƙarasa mutum saboda shi ba, in dai ana jin akwai wani hope. Domin akwai abin mamaki, mutum zai iya kaiwa wannan yanayin kuma ya taso. Kuma a nan wani likita yake gaya mana, ya ce ya ga abin mamaki. Suna aiki a Maiduguri, wani mutum aka yanke masa hukunci, duk dalilan da ke sa mutum ya mutu ya cika su. Likita ya rubuta ya mutu, aka kai shi mortuary. Da asuba sai ya tashi. Jira ka har yanzu mutuwa bincike ake a kanta. Ya ga idansa ya kafe, ya ga zuciyarsa ta daina bugawa, ya ga jikin temperature jikinsa ta ya tashi, ya ga mene, duk abubuwan nan ya kwale idansa, ya haska fita, duk wani dalilai da ake duba a likitance ya tabbata, ya ce wannan ya mutu. Ko mutumin na asuba na yi kawai sai ya tari, sai aka ji daga mutuwar mutu yana tari. Aka zo aka fito da shi, aka ce, "Likita, ka ce ya mutu." Ya ce, "Wallahi iya ilimi na kenan." Amma na yi wannan ya nuna kenan akwai ci gaba da research, cewa ƙara research akan abubuwan da suke kashe mutum. To wani ma sai ya faɗi irin wannan, shi ma ce exactly ya faru gare shi, kuma wani ya karanta wani dalili mai kama da haka. Shi yasa kuka ga akwai wani amir a Saudiya, wani yarima, yau shekararsa 10 yana cikin kwama. Babansa ya ƙi yadda a binne shi saboda an ce masa 99.9% ne aka tabbatar ba zai tashi ba, amma akwai ɗigo ɗaya da ya nuna zai iya tashi. Ya ce to a jira ɗigo ɗayan, akwai ikon Allah a ciki. Kuma yanzu bayan shekara 10 an ce ya fara motsi. Inda a Najeriya yake da tuni an ci gumbarsa, tuni tuni, in ma kabari ne ka kara.
Malam, ni ma abubuwan da na sani da mutum an kai shi bakin kabari sai kabarin ta fara motsawa, sai ya ce sai shekara wajen shekara 30 a kai.
Ka gani? So saboda haka suka ce idan an samu ɗan hope kaɗan, ko kuma suka ce hali na uku, su masanan sai suka yi saɓani. Sai wani ƙwararre ya ce kai, an kai 100% ba zai dawo. Wani ya ce a'a, 99.9. To wannan saɓanin ba za a ƙarasa shi ba, dole a jira. Saboda wahala ce ta kuɗi wataran, saboda mu asibitocin mu a nan in aka kai wani yanayi mafi yawa kai kake ɗaukar nauyin kanka. To sai ka ga abubuwan ya kai duk an tsiyata dangi, ana ta kawo kuɗi suna narkewa. Su da kansu dangin za su ga kai, mutumin nan fa ya kamata ya tafi. To irin wannan yanayin ne na kawo musu fatoyi, wanda kuma insha Allah idan kuna da abin nan, kuna da WhatsApp group ko abin nan, zan iya tura muku waɗannan fatoyi da wannan site ɗin. Duk ma abin da ya shafi harkan jinya wanda ake malaman duniya suka amsa, zan iya tuttura muku su da Larabci da Turanci, kowa sai ka karanta ya ga bayanan da suka yi a irin wannan yanayin na jinya da ƙarasa mutum da sauransu. To za mu magana da Amir, in kuna da WhatsApp group ko kuma abin nan, sai mu tura ta nan sha.
Allah ya saka mana da alheri. Wannan ma tambaya yake akan akwai wani abu da ake cewa nursing ethics, wanda yake umartar su cewa idan malami ya shigo su miƙe tsaye. To malam, menene hukuncin wannan abu? Menene hukuncin wannan?
Wannan ai al'ada ce da kotu da wajen manyan tarurruka, in manya suka shigo wannan ana tashi. Shi a musulunce ne ba a yin haka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo aka tashi ya ce a ni ba na son wannan. Ce wannan al'ada ce ta ajamawa, irin mutanen Afirka, mu ne zaka faɗi ko ka tashi. In wani babba yana zaune ka faɗi, kamar da mun je fada muke faɗuwa, ko kuma in ana tsaye ka tashi. Wannan ba baka faɗin ba sai an faɗar da kai. To saboda haka waɗannan abubuwan kace ba za ka yi ba sai ka zama daban. To ni shawara ta, irin waɗannan abubuwa duk inda ka shiga aiki kaga yana ake yi, in dai ba wani abu ne ƙarar ba, bai kamata mutum ya tsaya yana rigima da wannan ba. A tashi a girmama mutum, al'ada ce wannan. Amma in kace aka ce Allah ne ya ce ai, ka ce ba Allah ne ya ce ai ba. In kuma aka samu daman a daina ma za a iya daina, amma a yanayin da ake ciki yanzu ba ka da iko akan wannan, sai ka tashi, ma istighfari za ka yi sai ka yi.
National anthem ne sai aka tashi istighfar.
Ai shi ne. Ki ta haɗe. A Abin yayi nisa.
Ina jin cikin ya ce.
Okay.
Wannan kuma yana tambaya ne akan cewa idan ka tabbatar cewa mara lafiya mutuwa zai yi, sai kuma ‘yan uwansa suka tambaye ka cewa zai warke, zai warke kuwa, sai ka ce ƙwarai ma kuwa, sai kuma mara lafiyar nan ya mutu, sai suka ce ka yi ƙarya, suka kuma kai ka ƙara domin rashin gaya musu gaskiya da kai, to yaya za ka yi?
Ai ma haka ba za ta faru mutu. Ka ce muna iya ƙoƙarinmu. Ko? We try our best. Kawai ka tsaya nan. Muna iya ƙoƙarinmu, ko kuma ku je ku ci gaba da addu'a. Amma aka ce mutuwa zai yi, ka ce to a hannun Allah take. Zai rayu, ka ce a hannun Allah yake. Amma mu muna iya ƙoƙarinmu ne na jami'an lafiya mu ga mun tseratar da shi. Amma mutuwa in ta zo, ni ma likitan mutuwa zan yi mutuwa ta zo. To kaga wannan ba aikin ka ba ne ka ce zai mutu ko ba zai mutu ba. So da kaka kuskura a sa maka wani lafazi a bakinka wanda zaka faɗa ka zo kai commitment ɗin kanka. Zai mutu, ka ce a hannun Allah mutuwa take, amma dai mu muna iya ƙoƙarin mu ga bai mutum ba insha Allah. Zai rayu, ka ce wannan a hannun Allah yake, mu dai muna iya ƙoƙarin mu ga ya rayu. So ka zama ɗan siyasan magana, ka iya kiyaye lafazinka. In ka zo aka ce yanzu kai kana jami'in lafiya, ka isa ka ce wani zai mutu? A ce zai mutu, ka ce ƙwarai kuwa, sai kuma ya rayu. A hannunka mutuwa take, a hannunka rayuwa take. So ka ku shiga wannan babu. Mutuwa da rayuwa ba aikin ku ba ne, ba rai kuke bayarwa ba, ba lafiya kuke bayarwa ba. Ƙoƙari kuke yi ku ga mutum ya samu lafiya da izinin Allah. To a tsaya a nan. Kuma amma kalmomi na ƙarfafa zuciyar mara lafiya da shi mai jinya, wannan kalma ce mai daɗi. Ku ƙara haƙuri, ku je ku ci gaba da addu'a. Kuma akwai wani abu da na manta, in ka tabbatar mutum musulmi ne, sai ka ga alamar ransa zai fita, to ka laƙana masa kalmar shahada. Ba ca za ka iya faɗa sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahi Aminu Kano ne yake gaya mana, ya ce wani mutum ya zo zai mutu, idan aka ce masa la ilaha illallah sai haka, in an ce Muhammadu Rasulullah sai haka. Wallahi ya ce mutumin na haka ya mutu. In an ce la ilaha illallah sai haka, da sun ce masa Muhammadu Rasulullah sai haka. Na'am? Ai bai ci komai ba, ya faɗi 100%. Ai kalmar nan guda biyu, da ɗaya ta motsa ɗayan ma ta ruguji, tare suke tafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba za a karɓi la ilaha illallah ba sai da Muhammadu Rasulullah. Ba za a karɓi Muhammadu Rasulullah ba sai da la ilaha illallah. So in mutum ya rushe rukuni guda, ya rushe rukunan gaba ɗaya. Nace wannan ko na irin musifa ce ta faɗa wannan mutumin, za ka mutu ana ce maka la ilaha illallah sai ya haka. Da yake ba zai iya faɗa ba, wai alamar ya yadda yes, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai kuma ya haka, la ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da imani. Suka ce malam mun ga abun mamaki. Kuma suka ce akwai lokacin da wata kuma gata arniya ce a gefe, ana laƙana musulmin la ilaha illallah, shi bai faɗa ba, ita kawai sai ta kama faɗa. Suka ce sai da ta yi minti 2 tana faɗa kafin ta cika. Shi kuma ya ƙi faɗa, yana ta wash wayo, yana ta yi abin nan, yana ta makyarketar mutuwa, ya kasa faɗa. Ita kuma ga ta a gefe, ba musulma bace, ba ma ita ake gayawa ba fa. Ita kuma kawai sai ta kama faɗa. Da haka shi yasa suka sanar da danginta, to fa ku sani matan nan da za ta mutu, suka ce su ba ruwansu, ba ruwansu. Suka yi mata jana'iza. Amma na ce musu wannan dai ta cika da kalmar shahada. Kowace irin jana'iza aka yi mata, wannan ba zai cutar da ita ba. Su kai ta saka ta akwatu, su yi mata ko me suka yi, ƙona ta za su yi, duk su je su yi. Amma dai wannan kalmar muna ga za ta amfani ta domin ta faɗe ta.
Da Allah ya yi shiru da Allah.
Sannan akwai ƙari. Wata ran wasu suna gan haka ta faɗa, mutum yake faɗa, su ce bai cika da imani ba. To wani ya yadda a zuciyarsa, ya kasa faɗa da bakinsa ne. In ba wani alama ya nuna na kin yadda ba, kamar yanzu wannan da ya haka, an san alama ce ta kin yadda.
Amma in kafan kana faɗa, mutum wani zafin ciwo da raɗaɗi da irin yanayin da yake ciki yana faɗa a ransa, amma ba zai iya furta da bakinsa ba. Abin da ake so kai ka faɗa masa, sai ka bashi minti 1, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai kai shiru, sai ka kuma faɗa, kai ta faɗa har rai ya fita.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan ce tambaya ta ƙarshe insha Allah da za mu amsa. Wannan yana so a ja hankalin malamanmu ne akan su dinga koyar da ɗalibai kula da sallah da kuma alwalar mara lafiya. Sannan kuma abu na ƙarshe, sai masu neman shawarwari akan challenges da mata nasu suke fuskanta wajen neman aurensu. Sai kuma masu neman addu'ar karatu da kuma addu'ar jarabawa. Allah ya saka wa malam da alheri.
A lalle kam ya kamata, musamman dai a yankuna na musulmi ko ba da ba musulmin ba ne, tunda hali ne mai kyau, ya kamata a ce a koya wa jami'an lafiya yadda jinyar mara lafiya take, sallan mara lafiya da sauran abubuwa da suka shafi wannan. Kuma insha Allah akwai wani shiri da muke na samar da ɗan littafi, jagoran aikin lafiya a musulunci, wanda insha Allah a ciki duk za a kawo maganar sallah da sauran waɗannan hukunce-hukunce. Yanzu mun fitar da tambayoyi kusan guda 110, waɗanda kuma duk daga jami'an lafiya ne aka tattara, waɗanda za su zama jagora zuwa ga rubuta wannan ɗan littafi ɗan ƙarami haka, wanda zai ba mutum shawara kai yadda zaka tafi kai sallah ba tare da ka cutar da wanda kake jinya ba, da kuma shi ma yadda zai yi sallah ba tare da ta cutar da shi a bisa abin nan ɗinsa ba. Sannan batun jarabawa, muna muku addu'a Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba da karatu mai inganci, ya kuma sa karatu zama mai amfani. Batun aure kuma shi ma muna fata, dama shi auren jami'an lafiya matsala ɗaya yake da shi, shine ka fahimci ɗabi'ar aikin. Wani gani yake in ya auri jami'an lafiya kamar 75.5% yana waje, shi abin da zai samu 29.9% a cikin gida. Saboda haka ta fita sau kaza, ta zauna a gida sau kaza, awannin waje sun fi yawa. Ga kuma suna da night call ɗin nan. Saboda haka da daddare kana neman matarka, tana can tana kula da patient, ga wani patient ɗin kuma a gida a zaune mijinta. Ka gani, kai ma miji ai patient ne ko? Yawwa, to kin bar patient ɗinki kin tafi wajen wani patient, to dole ya ga cewa to wannan auren ya zama rabi da rabi kenan. Kuma sannan ga wasu ga zafi, kuma an kace zaka karo kishiya kuma ba su yadda ba, kuma bayan su kuma za su iya baka kaso 29 ne cikin 100. Amma dai muna wayar da kan mutane akan haka, kuma gaskiya yanzu ana samun ci gaba ƙwarai da gaske. Mutane suna haƙuri su auri ma'aikatan lafiya, sawa'un likitocin ne mata, sawa'un nurses ɗin ne, ko masu aikin ungozomancin ne, ko kuma masu taimakawa likitoci ne, duk ana auren su yanzu, saboda mutane sun fahimci shi ba wani aikin da suke yi, inda za su tsara mutuncinsu a wurin aiki. Ku ƙalubalen ku mata, ƙalubalen ku, kar ku kuskura ku yi wasa da mutuncinku a wajen aikinku ko a gida. Shine kawai, ku tsara mutuncinku, kar ku kuskura wani ya zo muku da magana ta wasa akan abin da ya shafi mutuncinku. Aiki ai aiki, a tsaya aiki, amma abin da ya shafi wasa kar ki kuskura ki buɗe ƙofa. In kika buɗe ƙofan wasa, to ɗaya in tai sai a jawo ta jawo 100, sai a ce duk haka suke. Kuma akwai masu mutunci. Yanzu ga wata nan karatun Ƙur'ani aka kawo ta? Karatun Ƙur'ani aka kawo ta ba makarantar ma addini ba ce, amma ta samu lokaci har ta yi ƙoƙari, gashi ta haddace izu 60 da hadisi 100. Ga wata ta yi sauka, iyayenta ma za su yi mamaki, mu ba mu kai ki makarantar sauka ba, amma me yasa kika je kika yi sauka a School of Nursing? Za su ji daɗi. Kuma wannan ɗin ma mu kansa ya ƙara wa makarantar daraja a gurinmu. Kuma yanzu waɗanda suke ƙin ko suke ganin in sun kai ansu kamar sun kai su ƙofar jahannama, za mu gaya musu cewa a nan ma ana hadda Ƙur'ani, kuma ana kula da tarbiyyarsu, kuma ana iya yi wajen yi musu faɗakarwa da wa'azi. So za ku ga neman admission zai ƙara yawaita, saboda za mu cuccusa abin a cikin karatu. Saboda haka ku kuma abin da za ku yi mana, ku inganta aikinku, ku so aikinku, ku nemi aljanna da aikinku. Wannan saƙonnin uku nake so kawai ku riƙe, kuma ku tsare mutuncinku.
Banda wasa, wanda yake son ki da aure da gaske, to ya zo ta hanya aure. Kun ji dai Mala ya gaya mana cewa lokacin da suka yi jami'a can shekaru aru aru baya, aru aru fa, ga wata ɗaliba ta yi fice a halaye masu kyau, sai da aka yi gasa, wanda ina fata malama ya shiga gasar akan wa zai aure ta saboda kirkinta. Wataƙila ba kowa tafi kyau ba, ba kowa tafi dira halitta, amma kawai an ga wannan ɗaliba in har a school, tunda anan za a yi ma shaida, a school za a yi ma shaida, nan ne ka cakuɗa da ɗalibai maza, ka cakuɗa da ɗalibai mata, kuma aka ga ka tsaya. To shi yasa dole kowa yana son wacce za ta zama matarsa ta zama mutuniyar kirki. Ba komai za ka ɗauka ba, duk abin da za ka ɗauka in ba kirki ba ƙarewa yake. Ƙuruciya ƙarewa take, yarinta ƙarewa take, kyau ƙarewa yake yi, lafiya ƙarewa take. Abin da yake wanzuwa a ƙarshe shine addini. To kun ga in ba a yi miss da addinin nan ba, to akwai matsala. Ina fatan alheri, Allah ya muku albarka, Allah ya tsare mutuncinku, Allah ya ba ku ilimi mai albarka, Allah ya ba ku rayuwa mai albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah kuma ya sa a ci jarabawa a yi nasara, kuma a dage da karatu, a dage da yi wa iyaye addu'a, da yi wa ƙasa addu'a, da yi wa malamai addu'a, da yi wa makaranta addu'a, da yi wa jihar nan addu'a. Wassalamu alaikum.
Addu'ar zaman karatu, addu'a za a ba su ta zaman karatu.
Ok, addu'a zaman karatu. A yi karatu. Mun taɓa zuwa wajen wani malami, muka ce akara makalla a bamu maganin hadda. Sai ce naci da addu'a. A sa naci kuma ya addu'a. A yi sa naci a yi addu'a.
Ba su fahimta.
Ka nace ka yi karatun sosai, sannan ka tashi da daddare ka yi addu'a. Ka ce ya mu'allima Ibrahima allimni wa ya mufahhima Sulaiman fahimni. Kawai ka ga Allah ka tashi.
Kuma ya zama da gaske kike.
Ai shikenan. Ai wani malami ya ce duk mas'ala komai wahalarta in ta riƙe min, da na gaya wa Allah wannan ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya mufahhima Sulaiman. Dama ya faɗa fa fahamnaha Sulaiman. So da haka ya kai wanda ka sanar ka ilmantar da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ba makarantar da ya je karatu, amma ba abin da aka taɓa gabansa bai warware ba, kuma duk annabawa ‘ya'yansa ne waɗanda suka biyo bayansa. To kace Allah, yadda ka ba Ibrahim ilimi, ka ban ilimi. Yadda ka fahimtar da Sulaiman, ni ma ka fahimtar da ni. So in kika yi wannan kuma kika yi naci, kika gama, kika yi nazari, kika yi nazari, kika haddace abin da kika haddace, sai ki addu'a ya mu'allima Ibrahim allimni wa ya fasilna fahimni wa sallallahu ala nabiyil karim. Dama salatin annabi yana ƙara addu'a inganci da kuma kuzarin ta karɓo. To shikenan.